Our operations in the last one week resulted in 50 neutralized terrorists, while 114 of them were arrested.
Daraktan cibiyar samar da bayanai na irin arangamar da dakarun Najeriya ke yi, Major General Edward Buba, ke bayanin cewar sojojin ƙasar a cikin mako ɗaya da ya gabata sun hallaka kimanin 'yan ta'adda guda 50 tare da cafke ƙarin wasu guda 114, kana aka kuɓutar da wasu mutane guda 49 da aka yi garkuwa da su.
69 sum over 900 million. Furthermore,
Manjo General Buba ya kuma nuna mana wani faifan bidiyo mai tada hankali inda 'yan ƙungiyar IPOB da kuma ɓangaren soja na ESN da ke rajin ɓallewa daga Najeriya ke halakawa tare kuma da cin nama mutane a jihar Imo.
Now, this forest is named Aku in Okigwe local government area of Imo State.
Wannan daji sunansa Aku da ke karamar hukumar Okigwe a jihar Imo. Sojojinmu sun far masa, kwamandan rundunarmu da kansa ya jagoranci wannan farmaki. Wannan wuri da kuke gani nan ne inda 'yan ƙungiyar IPOB da kuma ɓangaren reshensu na soji wato ESN ke amfani da shi a matsayin tudun mun tsira. Kun ga dai akwatin gawa da ke alamta wuri ne na yin tsafi. Akwai fayafayen bidiyo da dama da ba za mu iya nuna muku ba saboda tsananin tashin hankali da ke cikinsu, inda suke kashe mutane su kuma gasa naman su cinye, sannan su rataye kawunan mutanen. Kun ga dai kwarangol ɗin kawunan mutane a ƙasa a barbaje. Akwai bidiyon da za ku ga inda ake daddatsa ɗan adam gunduwa-gunduwa, amma duk mun yi maganin su, mun rugurguza wannan wurin. General Buba ya yi ƙarin haske akan irin aikin da suka yi a yankin Niger Delta.
Troops in the Niger Delta area.
Dakarunmu a yankin Niger Delta sun gano tare da wargaza ramukan da ake adana ɗanyen mai na sata guda 54 da jiragen ruwa samfarin kwale-kwale guda 66 da tankoki guda 134 da ake ɓoye man sata a ciki.
253 cooking ovens, 80 boats, 17 horses, 18 drums, 2 cylinders, and 3 illegal refineries. Troops also recovered over 980 liters of stolen crude oil, over 144,000 liters PPP.
Kana murgurguje haramtattun matatun mai guda 53. Sojojin kazalika sun kwato ɗanyen man fetur kimanin lita kusan miliyan 1 da 'yan tsagerun suka sace. Tuni dai babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya, General Christopher Musa, ya sha alwashin dakarun ƙasar za su ci gaba da aiki tukuru.
In ka ga wani abu da bai kamata ba ake yi ko cikin sojojinmu ko 'yan ta'adda ko suwaye, kada ka yi shiru, ka yi magana yadda za a ɗauki mataki. Mun kuma tabbatar ma jama'a cewa za mu iyakacin ƙoƙarinmu mu tabbatar cewa an kawo zaman lafiya a Najeriya gaba ɗaya.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A wata wasiƙa ce da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka aike wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya suka sanar masa da wannan mataki na baiwa jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Madam Louise Aubin, wa'adin awanni 72, wato kwanaki 3, na ta tattara ko matsanta ta bar ƙasar. Hukumomin sojan Nijar ƙin dai sun ce sun ɗauki wannan matakin ne a matsayin martani ga abin da suka kira zagon ƙasa da babban sakataren na Majalisar Ɗinkin Duniya bisa tunzurawar ƙasar Faransa yake yi wa Nijar ta haramta wa jami'anta shiga zauren taruka na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniyar. Da yake tsokaci akan wannan batun, Alhaji Sani Gambo, masanin harkokin diplomasiya a Nijar, ya ce Nijar ba ta da zaɓi illa irin waɗannan matakai.
Muna ga gwamnatin jamhuriyar Nijar batar zaɓi illa na tame da makura aniyarta. Me haka nan? Lokacin da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta hana ma jamhuriyar Nijar ta samu wakilci, to a nan ita jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a jamhuriyar Nijar. Kenan a tsarin tahiyar diflomasiyar duniya ka yi ma'i maka ne. Kenan sun hana ma jamhuriyar Nijar wakilci a duka wasu ma'aikatu ko ƙungiyoyi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kenan babu wani dalili da ita jamhuriyar Nijar za ta ba ma Majalisar Ɗinkin Duniya wakilci a jamhuriyar Nijar. Mataki da sojin suka ɗauka na ba ma wa'adin kwana 3 ga wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a jamhuriyar Nijar ne ya kwashe nashi nashi ya bar jamhuriyar Nijar.
Masanin dai ya ƙara da cewa akwai illa ƙwarai ga ƙasar Nijar duba da yadda ake mai da ita saniyar ware.
Wanga abu yana da illa saboda babu ƙasar da za ta iya cewa ba ta yi da.